Ya waye, dukan duhu na yayewa.
Idan dai masu kallo da saurare kuna bibiye da mu a cikin shirin Gari Ya Waye, kun ji rahotanni daban-daban da muka kawo muku akan zargin da ake yi wa 'yan matasa na tsoron aure da suke yi, da kuma yanda idan suka tafi gidajen 'yan mata soyayya aka ce su fito sai su gudu. To a karo na ƙarshe na wannan rahoton mun yi nasarar zantawa da ɓangaren wa'annan 'yan matasa. Ga yanda zantawar tamu da wa'annan 'yan matasa ta kasance.
Sunana Muhammad Shafi'u. Gaskiya ban da aure a halin yanzu. Gaskiya wani yana da niyan auren, amma kuma za ta iya yiwuwa ya zo aikin da yake ba zai kai na wanda zai iya zuwa ya ɗauko yarinya wani ba ya zo ya ce zai aure ta. Wani kuma yana duba nawa nake samu, nawa nake kashewa, yauwa wurin zama, kuɗin haya da dai sauransu. Kaga wani ko wannan ma kaɗai ma in ya tsaya ya tunani sai ya ga duk wajen yarinyar kawai da ya je, kawai dai da ya je fi da an ce mai fito sai ya ga kuma.
Amma kai ka taɓa zuwa wurin babe aka ce ka fito ka tsere?
Gaskiya ni na taɓa zuwa. A halin yanzu ma ina ɗan shirye-shirye ne yadda za a yi in samu dai in ga na shiga daga ciki.
Ka koma. Eh to.
Dan a halin yanzu dai nan da dai wasu 'yan wata 2 dai haka nake son a tura dai a wannan dai.
Sunana Ibrahim Ahmad. Dalili da ya sa muke guduwa saboda ba mu shirya ba, kuma ba mu so mu ci gaba da yaudarar yarinya, gwara mu faɗi mata gaskiya. Ni dai ban taɓa guduwa ba, amma dai na san da yawa abokanai na waɗanda aka ce su turo suka gudu. Ba wai muna tsoro ba ne. Ka san yanzu zamani ne ya zo da lallai dole sai ka yi soyayya. To dole mu ma muna cikin waɗanda suke yin soyayya. To kaga kuma ba za a ce mu turo ba mu shirya aure ba. To kaga ko ba zai yiwu ba a ce mu turo kuma mu zo ba mu da shiri.
To ba ku shirya auren nan ba, me yake kai ku wurin 'yan mata?
A'a, zamani ne ya zo da haka, dole sai an yi soyayya. Waɗanda ma ba su kai mu ba suna soyayya, ballantana mu da muke da ra'ayin san auren, muke sa rai wata rana nan da ba da jimawa ba za mu yi auren. Idan aka ce na fito, zan iya fitowa in faɗi gaskiya. Idan ƙwarai ban shirya ba kuma ina sa ran auren, kuma ina da lokacin da na tsayar, in Allah ya yarda zan iya yin auren a wannan lokacin. In an yarje mun, to zan iya tsayawa mu ci gaba da soyayya da yarinyar idan iyayenta sun yarda. Shawarar da zan ba samari da 'yan mata shine kawai mu kasance akan gaskiya, duk abin da za mu yi mu faɗi gaskiya. Imma mun shirya ko ba mu shirya ba, mu faɗa ma budurwa ko budurwa ta faɗi ma saurayi gaskiya.
Malam.
Suna Naziru.
Malam Naziru, kana da aure?
Wallahi ban da shi. Abin da yasa ake guduwa gaskiya abubuwan ne sun yi tsada na rayuwa, ko ba haka ba? Za ka zo neman yarinya sai ka ji iyayenta suna ma lissafe lissafen abubuwa wanda ma kai ya fi ƙarfin rayuwarka, ko ba haka ba? Saboda sha'anin rayuwa yanzu, kasuwancin namu da muke, abubuwa sai a hankali, kuma mu ma muna son yin auren nan ba masu ba. To amma abubuwan da ya sa na rayuwa komai ya yi tsada. Yanzu za ka yi aure kana 300,000 ba za ta ishe ka aure ba, sai ka sa kusan 700,000. To 700,000 kana da ita, me ya kamata ka yi? Sai dai ka ƙara jali, ko ba haka ba? To su kuma iyayen namu me ya kamata a yi? Abin da addini bai zo da shi ba shi suke ɗaukowa suna ƙarawa, abin yahudanci. Sai a ce lalle lallai sai ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Yanzu akwati kawai sai kashe kusan 400,000 ko 500,000, ka yi ma ƙoƙari kenan. Wasu kuma sai su ga a haka kai ba ƙoƙari kai ba, in ba kuɗi ka kashe masu yawa. Zani yanzu sai ka sa zanin 10,000, in ka sa na 5,000 sai ka ji ana cewa ai wane yana nema amma baya so matan shi ta sa sutura mai kyau. To kai kuma kana ganin ba ƙarya kai ba, ka yi abin da musulunci ya zo shi ne, ko ba ka ba? Duk abin da aka je kai ƙarya akan shi haramun ne a addinin musulunci. So that shi yasa muke tsoron yin aure, ba wani abu ba gaskiya.
Sunana Yahaya Isa Ayuba. Ai dole mutum ya gudu saboda yanayin tsadar rayuwa da kuma yanayin yadda shi auren yanzu ma haka ya zama. Yanzu idan ka ɗauki misali aure, mu a nan yankin mu na Kaduna, za ka ga ko a irin kuɗin gaisuwa kafin ma a ce an baka yarinyar, at least za ka kashe kusan naira 100,000 misali. Sannan idan ka zo irin yan kunji kunji, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, uwa uba kuma a zo magana an baka akwati, ka haɗa akwati nawa za ka kashe. Sannan magana kuma inda za ka zauna ɗin misali in ba shi gare ka ba, kuɗin haya shi kan shi yanzu haka in kana so ka samu wadataccen waje wanda kake so, wanda ranka zai ma, a karance ka sa irin misali naira 150,000. To a irin weather da muke yanzu haka misali kana yin aiki a rana ma wani zubin naira 1,000 ma tana ma wahalar samu. To ya za a yi hakan ya yiwu? Kuma misali kamar da ka ce guduwa wajen Su iyaye ko su 'yan matan, dole ne mutum zai gudu. Inda misali ita yarinyar, misali in an ce maka fito, suna so ne a yi gaggawa, ba wai za a baka wani lokaci bane ba wanda za a ce ka je ka nema, ko kuma kai kuma misali ma ba tarawa kai ba. Inda a ce ka tara ne ba matsala, za ka iya fito a duk lokacin da aka ce ka fito. To amma misalin baka da shi, kuma ba za a jira ka ba, kuma ba za a ma uzuri da cewa ka yi abin da ya kamata ba. Kawai za a ce ma dole sai ka yi kaza, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza. Kawai shine dalili.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya.